To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun rikici ya ɓarke wajen maulidi. Wannan kuma rikici ya samo asali ne lokacin da 'yan maulidi suka bar aikin da suke yi na maulidi, inda suka faɗa ma wani masallaci da gida, inda suka banka musu wuta suka ƙona su. Kuma lallai sun ce wannan masallaci da gida da suka ƙona, lallai suna zargin masallaci ne na maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda su 'yan maulidin suka faɗa. Amma a ƙa'ida ta shari'a, ko da a ce sun gano cewar lalle wannan masallaci na maƙiyin Annabi ne, bai kamata a ce su ƙona shi kai tsaye ba. Ya kamata su je su nemi 'yan sanda su kai ƙara ko kuma su shigar da ƙara kotu, domin kotu ta zo ta yi bincike ta tabbatar da shin wannan masallaci kuma na maƙiyin Annabi ne, sannan kuma su faɗi dalilin da yasa suke so a rusa shi. Kaga ita gwamnati za ta zo ta yi bincike, in ya tabbata wannan masallaci za a iya rusa shi, kaga sai a rusa shi, ba kawai su yanke hukunci take yanke ba, tunda zargi ne suke yi. Amma kuma wayannan 'yan maulidi ba su haka ba, take yanke wannan masallaci suka banka mishi wuta, da wannan gida suka ƙona shi. Abin da zai baka haushi shine su dai wa'annan mutane, masallacin da suka ƙona lalle masallaci ne na 'yan izala, su a matsayin su na 'yan ɗariƙa suka ce lalle kuma masallaci ne na maƙiyin Annabi, wanda kowa ya san cewar a ƙa'ida ta addinin Musulunci babu yadda za a yi maƙiyin Annabi ya tsaya ɓata lokacin shi ma ya gina masallaci, tunda mutumin da baka son shi babu yadda za a yi kai haɗa wata alaƙa wadda za a danganta ka da shi. To amma su mutanen nan lalle haka suka ce. Shi yasa wannan babban malamin addini, kamar yadda kuke gani, Sheikh Lawal Triumph ya fito cikin ɓacin rai ya ce lalle wannan masallaci da ƙona nasu a matsayin na maƙiyin Annabi, to lalle fa ba za su yadda ba, za su ɗauki mataki a kai. Ya inda ya kira ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma gwamnan jihar Kano, ya ce lalle su ɗauki mummunan mataki akan wa'annan maulidi, 'yan maulidin nan. Idan kuma har ba ɗauki mummunan mataki akan su ba, to duk da fa suka je suka ƙara ƙona musu masallaci a matsayin masallacin maƙiyin Annabi, to lalle su ma za su kira ga cewar duk wani gidan babban shehi na 'yan ɗariƙa a banka mushi wuta. Idan an buɗe wata makaranta na 'yan ɗariƙa, ita ma a banka mata wuta. To kaga lalle fa ɓanna za ta ci gaba da afkuwa. Abin da zai baka mamaki a ƙasar nan tamu, ko da wani lokaci zaka ga mutanen mu 'yan arewa idan suka fita za su yi abu, maimakon su tsaya kan wannan abun su yi shi, sai ka ga ba shi suke yi ba. Ko da yawa kowa dai ya san cewar duk wanda yake maulidi lallai masoyin Allah ne da manzon Allah, kuma lallai an san duk wanda yake maulidi yana kira ne abi Allah, abi manzon Allah, abi uwa, abi uba. Lallai kuma an san duk wanda yake maulidi a ka'ida ba mutum ne mai son rigima ba, ba mutum ne mai son tashi hankali ba, domin dai babban malamin addini Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kowa lallai ya san babban malamin addini ne, kuma yana daga cikin wanda mabiyansa suke maulidi. An san kuma lalle babban malamin addini Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba zai bada goyon bayan cewar a je a ƙona masallacin wani ba, kuma ba zai yadda ba a je a ƙona gidan wani, domin shi dai ya riga ya san zafin dukiya, sannan kuma ya san zafin 'ya'ya, kuma ya san zafin jikoki. Domin da ƙasar nan tamu Najeriya, ina ganin babu wanda mutumin da yake da jikoki da 'ya'ya da yawa kamar sa, in dai a ɓangaren musulmai ne. Kaga babu ko yadda zai yi ya goyi bayan cewar a yi tashin hankali, domin tashin hankali kwata-kwata ba abu ne wanda ya kamata ba. Ita dama a doka cewar ko da kuna zargin cewar wannan masallaci da aka yi shi ba bisa ka'ida ba ne, ya kamata ku kai ƙara. To amma ba su kai ƙara ba, sai suka yanke hukunci da kansu. To shi yasa wannan babban malamin addini ya yi gargaɗi kuma ya jan kunne cewar lalle in haka ta sake faruwa fa, to lalle babu wani ɗan maulidi da za su ɗaga ma kafa. To kaga daga nan ne sai faɗan addini tashi, inda za a kawo mutane a dinga kashewa babu gaira babu dalili. Domin yanzu a arewacin Najeriya irin faɗace-faɗacen da muke fama da su, da faɗan 'yan bindiga, da faɗan 'yan Boko Haramun, da faɗan ƙabilanci, kai ba irin abubuwan da ba gani ba a arewacin Najeriya. Haka nan ake zaune ba cikin jin daɗi ba. Yau kuma a ce ana zaman lafiya, kuma ku ci za ku tokolo wannan faɗan naku. Sannan banda wannan faɗace-faɗacen ba da muke fama da shi, akwai babban faɗan 'yan Shi'a wanda yake yi shi ma tsakaninta da gwamnatin Najeriya, wanda wannan faɗan shi ya kai kusan shekaru 50 ana gwabza shi tsakanin 'yan Shi'a da gwamnatin Najeriya. Duk da dai su 'yan Shi'a abin da ya sa faɗan bai zafi ba, lallai ba su ɗauki makami ba kamar yadda gwamnati ta ɗauki makami. To ka gani faɗace-faɗacen sai yawa. Ya kamata a matsayin ku na musulmi 'yan maulidi, idan har Lallai ba ku tsaya kuka tabbatar da addinin Allah ya kafu ba, to bai kamata ba ku abun kuma da zai rusa shi ba. Domin watan wata rana idan aka ce lalle har ƴan maulidi nan suna fita su yi ƙone ƙone, ni na tabbatar gwamnatin Najeriya gaba ɗaya za ta iya cewa ta haramta maulidin. To kaga kuma daga nan sai ka ji an da ana faɗa cewa lalle an hana addinin Allah, ko ba hana addinin Allah aka yi ba. Domin a ƙasar nan tamu kowa san cewa ba maulidi ba, hatta sallah wannan wanda muke yi, akwai lokacin da ciwo zo wanda ake kira da corona. A wannan lokaci lalle kowa san cewa gwamnatin Najeriya ta hana a fita masallatan Juma'a a yi sallah. A wannan lokaci an hana a yi taro na ɗaurin aure. A wannan lokaci an hana a yi taron suna. Kowa san duka haka ya faru a wannan ƙasar tamu. Kuma dole jama'a lokacin nan sun fi doka. To don haka kaga yanzu idan aka ce ana wannan ƙone-ƙone, watan wata rana gwamnatin Najeriya ta kafa doka akan cewa lalle kar wanda ya ƙara fita zagayen maulidi, to kaga ba ƙaramin matsala ne ba. Kuma kowa ya san yadda mahukuntan ƙasar nan tamu suke, in suka ga dama kai ko a ƙofar gidanka zaka taro na maulidi, za a iya soke shi gaba ɗaya. Kuma da an ce an zaran an riga an soke shi, za a turo 'yan sanda, sojoji, duk wanda ya fito ya maulidi a harbe shi, wanda kuma ya taurin kai in ta kama na gidan yari ne a kashi gidan yari. Babu irin abin da ba zai faru ba. Bantana kuma aka riga kafa dokar nan, babu wanda ma isa jayayya. Domin a wancan lokacin ma da aka ce lalle an hana malaman addini su je masallacin Juma'a su jagoranci al'umma, kowa ya ga abin da biyo baya. Duk malamin da ya je, kuna ganin yanda ake sa shi gwale gwale. Akwai malaman da dama aka sa su share share na kotu da sauran abubuwa wanda bai dace ba a wancan lokaci, sai da aka dinga surutun banza. To ko ga ya kamata 'yan maulidi tun da guri in za ku yi maulidin ku, lalle ku tsaya ku yi maulidin ku, babu wanda zai hana ku. Amma a je a kama dukiyar wani ko a kona, wannan shine bai dace ba. Yanzu a ƙasar tamu Najeriya, ko zanga zanga ne aka ce yau za a fito a yi zanga zanga akan wani abu, idan an fito wani zanga zanga, mutanen mu maimakon su tsaya akan abun da fito da su na wani zanga zanga, sai kaga a'a, ba haka ba ne ba. Kawai mutanen mu sai kaga sun je sun fada ma dukiyar mutane, inda za su ci gaba fasa shagunan mutane, suna kwashe kayan su, ko kuma idan sun gamu da mutum a hanya da waya su ƙwace. Abin da ke faruwa fa kenan ko zanga zanga aka fito. To shi yasa ko da lokaci za ka ga idan an ce za zanga zanga, dukan su malaman addinin ƙasar nan kake ganin cewar sukan hana cewar matasa kar sake su fita, kuma ba sa goyon bayan su. Su suka ja, kaga matasan su suka ja mu kansu. To kuma wannan wahala da kuke gani muke fama a arewacin Najeriya, to lalle ba za mu taɓa fita ba sai mun gyara irin wannan halayen namu mara kyau na zuwa mu faɗa mu wanda bai ji bai gani ba. Domin wa'annan mutane da kuka je kuka kama masallatansu da gidansu kuka ƙona, yau inda gidanku aka je aka yi ma ku ba kun ga ba za ku jaɗi ba. To bai kamata a ce lalle kun je kun yi wasu ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon na, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Ta'addancin da 'yan maulidi 'yan takutaha suka yi a wannan gari namu, a local government ɗin Rimin Gado, a garin Yalwar Ɗanziyal. Sun je sun faɗa wa masallaci na Ahlus Sunna sun ƙone, sun faɗa gidan liman sun ƙone. To abin da muke faɗa wanda shine gaskiya shine amana, gida bai fi gida ba, masallaci bai fi masallaci ba. Kar ku yadda a turo wani mahaukaci ya ƙona muku masallaci ku tafi kuna neman sa, shehinsa ne ya turo shi. Ku je ku rama akan shehinsa. Idan kuma hukuma ba ta son wannan, to ta hana wannan iskanci. Iskanci ne, ba addini ba ne, kuma suna so su fake a ƙarƙashinsa su fara wa mutane ta'addanci. Wallahi ba za mu yarda ba. Duk wanda ya ƙona gidan wani malami, ku ƙona gidan malaminsa. Wannan shine adalci. Annafsu bin nafsi, wal ainu bil aini, wal anfu bil anfi, wal uzna bil uzni, was sinna bis sinni. Daka al masjidu bil masjidi, al baitu bil baiti, ash-shaykhu bil shaykhi. Amma wannan iskancin da aka fara yi a Kano, sai shehunnai su rinka leƙowa sai an yi barna, a'a, haɗuwan mata da maza ba halal ba ne. Ku hana su mana, ku yi musu huɗu ba kafin ranar, ku ce ba halal ba ne ba mana. Amma ku ingizo yara mahaukata titi, ku ɓuya a gida, kuna wani turo sako ta Facebook, ai kar a haɗa maza da mata. Sau nawa kuka gaya musu akan Annabi ai komai? Amma sun fara afkawa mutane, suna ƙona masallatai. Kuma wannan zai nuna maka da gaske san annabin suke ko iskanci suke. Wallahi iskanci suke. Ba yadda za a yi da san annabi ka ƙona masallaci, ba yadda za a yi da san annabi ka yi wani ta'addanci. Wallahi idan hukuma ta bari wannan abu ya ci gaba da faruwa, wallahi ahli sunna ba za su yadda ba. Wallahi ba za mu yadda ba. Wallahi ba za mu yadda ba. Wannan an yi na farko, muna so mu ga me gwamnati za ta yi. Amma wallahi akwai ranar da in suka sake za mu kira, duk gidan wani shehi a garin nan ba zai kuɓuta ba.
Wallahi sai mun rama. Haka wannan ita ce magana ta gaskiya. Ba inda zaka ji Ahlus Sunna ya kai wani hari. Duk inda ka ji ana rigima akan a kwaci masallaci, to ƴan ɗariƙa ne suka tsallako masallatan ƴan izala. Amma ƴan izala ba sa zuwa masallacin da ba nasu ba, ba ruwansu. Ƴan izala sai dai su sai filinsu su gina masallacinsu. Amma ƴan ɗariƙa mu sai masallaci a fili mu gina masallaci, amma su zo su ce sai sun mana limanci. Wannan ya fa irga a garin nan an yi. Haka wallahi hukuma, kau da hankalin da kike yi kina ƙyale irin wannan abun ba zai haifar da ɗa mai ido ba, ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Daka muna ji, muna gani, muna kuma sauraro. Mun zira ido mu ga ina zurfin ruwan zai ji, saboda tsakaninmu da ku hukuma ce. Idan hukuma ta yi abin da ya dace, wanda shi ne abin da muke fata, shikenan sai a zauna lafiya. Amma wallahi matuƙar hukuma ba ta yi abin da ya dace ba, wallahi, wallahi, wallahi Ahlus Sunna ba za su ci gaba da yadda da wannan iskancin ba. Ba gidan shehin da zai gagara mu turkake shi, wallahi sai mun rama. Ba masallacin shehin da zai gagare mu, wallahi ba za mu rama ba. Amma an fara gwadawa daga wajen gari muna kallo, hukuma ta yi wani abu. Mai girma gwamna, ka yi adalci, ka yi adalci. Mai girma kwamishinan 'yan sanda, ka yi adalci. Mai girma darakta SS, ka yi adalci. Mai girma brigade commander, ka yi adalci. Ku Allah ya danka wa haƙƙin tsaron al'umma, rayukansu da dukiyoyinsu. Amma ba yadda za a yi a wani taro na ba gaira ba dalili, taron da babu Allah babu allaro a cikinsa, kawai taro na mashaya, taro kawai na 'yan tabore, su koma suna farwa mutane, suna ƙona ɗakunan ibada, suna ƙona gidaje. Abinda za su yi hari a gaba, rawuka za su fara nema. Wallahi ba za mu yadda da wannan ba, wallahi ba za mu taɓa ɗaukar lamunin wannan ba. Amma muna gaya muku wannan a matsayin dama a hannunku take. In kuka kuskura kuka bari ranar da dama ta fita daga ikonku, mutane suka fara ɗaukan fansa akan abin da ake musu, to wannan kuma ku kuka jiyo. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya.